Sinaiticus, Codex Sinaiticus tana nan. Akwai Codex Vaticanus, Codex Vaticanus tana nan. In baka gane menene codex ba, shine abin da aka rubuta shi da hannu. In ka je the Imperial Library London, zaka ga codexes ɗin nan, Bible wanda suke existing shekaru 500, 600 kafin zuwa annabinku Muhammadu. So ban ga Muhammadu ka ce ya copy wani translation ne, ya copy a Bible ne, a Bible ne. Ana translation saboda a gane na Hausa. Akwai Bible Yarbawa, akwai Bible Ibo. Mu Allah mu na jin kabilu iri-iri saboda shi kabilun duniya. Kun nan kuna jin Larabci kawai. So in ka ce na Muhammadu ya ƙofa, ya yi copy a cikin Bible. Kuma na baka hujja, na baka hujja. Ban gama ba, ban gama ba, ban gama ba, ban gama ba. Ai time na bai cika ba. Kuma na baka hujja, na baka verses, ka gani inda ya ƙofa a cikin Bible.
Time fa ya cika.
Kai, sannu sannu.
To, sanda aiki, a sha ruwa.
Sanda aiki, sannu, yawwa.
A sha ruwa, a sha ruwa. Wato abin da ya bani
Abdurrahman kenan.
Abin da ya bani dariya shine ka ce wai Allah bai taba magana da Annabi Muhammadu ba. A'a.
Bai yi ba, bai yi ba.
Lokaci na ne.
Bai ba.
Please, it's my time.
Ci gaba, ci gaba, ya haƙuri, ci gaba.
Bible ya faɗa in the book of Matthew chapter 3 verse 16 cewa a lokacin da ake wa Yesu baptisma, sai murya ya zo daga sama ya ce, "This is my beloved son in whom I am pleased." Wai ma muryan Allah kenan. Kun san muryan wa aka ce muryan Allah? To mu je Bible, John, in the book of John chapter number 5 verses number 37 to 39, the Bible said no one has ever heard the voice of the God. Bible ya ce babu wanda ya taba jin muryan Allah. To wannan muryan da ya zo yana cewa Yesu ɗana ne, a gaya muna wannan muryan na waye? Muryan waye? Mu dai mun sani a Luke chapter 4 verses 41 aljanai suka zo suna ce ma Yesu kai dan Allah ne. To wannan muryan da ya fito daga sama, muryan aljani ne ko na Allah? Muna so mu ji, saboda dai Bible ya faɗa John chapter 5 verses 37 to 39 cewa babu wanda ya taɓa jin muryan Allah. To wannan muryan da aka ji na waye? Na biyu, muna da abun nan mi'araji da Annabi yayi, wanda akwai sura, Suratul Isra, an ɗauki Annabi zuwa ga Allah, ya tattauna da Allah. Sa'annan wahayin Kur'ani da ake saukan ma Annabi, magana waye? Magana Allah. Ta hanyar wa? Ta hanyar mala'ika. Koma Bible ɗinka, Annabi Musa ta yaya ya tattauna da Allah? Bible ya ce magana da Annabi Musa ya da Allah, mala'ika ne a tsakaninsu, shi ya kawo mai abun nan littafin wahayi. Je ka karanta Bible, the book of Acts chapter number 7 verses number 52 down to 53. So cewa wai Kur'ani ya ce an sauka da Attaura, mu dama mu dole ne mu yi imani da Attaura da Injila. Jiya duk wanda ya saurare da anan, na kawo ayoyi daban-daban da suke tabbatar da cewa Allah ya saukar da Attaura, ya saukar da Injila. Attaura magana Allah ne zuwa ga Annabi Musa, Injila magana Allah ne zuwa ga Annabi Isa, amma babu inda Allah ya ce na saukar da Bible. Bible babu shi a Bible ma, babu shi a Bible, billahi a Qur'ani. Bible bai taba kiran sunan Bible ba, amma wai yanzu an zo a laba da Qur'ani, wai Qur'ani ya kira Bible. Bible inda a Bible ma a time ina ne ban gama ba.
Ah, to ci gaba.
Ban gama ba. Bible in ma a Bible babu shi. Sannan ku sani, Attauran da Allah ya ce ya sauka ga Annabi Musa, wa aka baiwa? Annabi Musa. Kaga ba wani ya zo ya rubuta ba, Annabi Musa aka yi ma wahayin shi. Injilan da Annabi ya saukar ma Annabi Isa, cewa ya "Inni Abdullahi ataniyal kitaba", ni ya ba ma littafin. Qur'ani bai ce wai an ba ma Matthew, Mark, Luke and John littafi ba. Kai kuma Bible ɗinka babu Gospel of Jesus. Duk gospel inda muke da Gospel of Matthew, Mark, Luke and John, wa ya turo muna su a matsayin annabawa? Ka ce wai akwai Codex Alexandrinus, akwai Codex Sinaiticus, akwai Codex na ukun na manta. Wayannan codices ɗin, ka gaya mun, wai shine codex ɗin da aka ba ma Annabi Muhammadu a Makka ya kwafa? Kai karan kanka yanzu an ce ka nuna inda Codex Alexandrinus yake, ka isa ka nuna?
Ka gama, ka gama. Ka gama.
Wayannan duka, my time. Duk wayannan codices an rubuta su ne bayan wucewan Yesu. Kaga idan ka ce muna wannan Codex Alexandrinus akwai shi a Makka, to zaka gaya muna wane ne yake da wannan Codex Alexandrinus ko Codex Sinaiticus a Makka. A gaya muna wake da shi. Mu je.
Ka gama.
Mu je, na gama.
Ka gama.
Na gama.
Akwai Kristoci a Makka a lokacin Muhammadu?
Akwai su ƙwarai.
To a wurin su ya ƙofa.
A wani version?
A wurin su ya ƙofa. Ya ƙofa cikin Bible.
A wani version? A wani version?
Baran gane da kai. Baran gane da ku, tun ga ku yawancin ku gane menene Bible ba.
To, bismillah.
Bible shine book. Bible means book. Bible turanci ne.
Bible turanci ne?
Yes.
La ilaha.
Bibliya, Bible, ka shiru mana, a'a. Ka shiru mana. Bible, eh? Biblos shine Bible in Greek. Book, takarda. Shine Bible, takarda. Now, 1 verse 8, Joshua ya ce, "Give me the book of the law." Idan da translating in shi, that means Joshua ya ce, "Give me the Bible. Give me the Bible." Bible turanci ne, shi ne mai takarda. Menene alil kitabu? Alil kitabu, people of the book.
Wannan ma ɓannan larabci ne.
Alil kitabu, people of the book. A menene book? Bible, people of the kitabu. So ma annabin ku ya kofi wurin Christian ne, ya ga Kristoci. Kaga na da annabin ku is not an eyewitness. Ba baya jin Aramaic, baya jin Hebrew, baya ma jin Greek.
Kuma ya kwaɓa, ya kwafa?
Ya ƙofa, ya ƙofa.
Da baya jin yare.
Ya ƙofa wurin because labarin Jesus kuma ƙofa da ya yi din ma was not accurate, because labarin Jesus was all over the Arabian Peninsula. That is the truth. So ya ƙofa ne. Kuma shi da Muhammadu ba eyewitness, bai taba ganin Yesu ba, bai taba ganin shi ba. Baya daga Makka zuwa Urshalima ya kai kilomita wurin 2000. Zamanin su ma daban ne, daban ne zamanin su. So da Matthew ne, John, Peter, James, Luke, wanda suka suna jin yaren Yesu, tafiya da shi, sun gan shi. Ko zaka yarda da Muhammadu ne wanda bai taba ganin shi ba? Wa'ayin ma da kace wai ya samu, wai Littafin Mai Tsarki ya ce ba wanda ya taba jin muryar Allah, ƙarya ne. Na duba Bible, na duba Bible, ƙarya kake, because it was the voice of the ya ce, "This is my beloved son in whom I'm well pleased." A cikin littafin Genesis, Allah bai kira Adamu ba? Ya ce Adamu, Adamu, Genesis chapter 3 verse 8, ya kira shi da Hawawu. Ya aka Adamu ya ji, ya aka ji Adamu ya ji muryar Allah, ɗan shi ya ɓoye. To za ka gaya mu Allah bai magana da Musa ba? Allah ya magana da Musa one on one, one on one concerning da yake ba shi dokoki 10 wanda bai cikin Qur'ani ma. Dokoki 10, Ten Commandment, ba sa cikin Qur'ani.
Time ya cika, time ya cika.
Baran gama.
To gama.
Bible is the word of God. That is true. The evidence is da ce za mu samu lokaci mu yi magana abinda Bible ya faɗa wanda ya it has come to pass. Za ga cewa duk abinda Bible yake faɗa yana ta faruwa har yau har gobe.
Time ya cika.
And that shows any prophecy that have come to pass means it's from God.
Time ya cika.
Ka gaya mu me yana Qur'ani da ya zo gaskiya.
Time ya cika.
Na gode. Yawa, ci gaba.
Time ya Masha Allah. Kun ga, ban sani ba, za mu karanta Bible, mu kara lecture Bible. To kaga, the word Bible is not an English word. The word Bible is a Greek word which means biblos, means libraries of books, collections of books. So wai cewa wai Bible turanci ne, wallahi wannan ba gaskiya bane. Yawwa, a ƙara bincike. Aka ya, oh, stop, stop the time. Stop the time.
Bible is Bible ne Greek.
Kama a ce ma biology ne, sai a ce ma bio ya zo daga kaza ne.
Biblos is Greek. Bible is the plural. Bible is English. Then the Genesis, the book of Genesis, book of Exodus, book of Leviticus, book of Deuteronomy, book of Samuel. Shi ne aka tara su aka ce Bible, the book of books. That is Bible, the book of books.
Wai kana iya haƙuri kuwa na ci gaba? Ka sha ruwa, Daddy, Daddy.
Allah Ka yi sauri, ka yi sauri, lokaci na kore mu.
Sha ruwa. Ai na yi stopping ne tun da ka shigo kana magana, sai na ce ya stopping. Yanzu ka bani dama na ci gaba, sai na ci gaba.
Ci gaba, ci gaba.
Kaga misali, idan aka ce lipid a turanci, lipid ba za ka zo ka ce muna lipid wai cewa ai turanci bane, because it's from a word, Greek word. Cewa wai biblos wai turanci ne, wannan ba daidai bane, is a Greek word. And Cewa ya wai littafi, ai wannan shi ke a'a, ya salam.